Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin mashahuran labarai. To, shirin mashahuran labarai na wannan lokaci zai yi duba ne akan muhimman abubuwan da suka faru cikin kwanaki 100 na mulkin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. To, mahangar da za mu mai da hankali a kai shi ne duba akan mulkin shugaba Bola Ahmed Tinubu yayin da ya cika kwanaki 100 akan mulkin nasa. Don haka za mu yi duba ne akan kwanaki 100 da shugaban ya yi akan mulkin nasa tun bayan rantsar da shi. Shin menene abubuwan da suka fi tayar muku da hankali a cikin wannan kwanaki 100n ko kuma abubuwan da kuke tunawa ku ji daɗi a kansu? Ga jerin abubuwan da za mu tattauna a kai dangane da batun cika kwana 100 da shugaban ya yi. Batu na farko cewa yake cire tallafin man fetur, sai batu na biyu kuwa ƙarin farashin man fetur, batu na uku kuwa cewa yake naɗa ministoci, sai batu na huɗu yajin aikin ƙungiyar ƙwadago har karo biyu, sai batu na biyar tallafi ga al'ummar ƙasa domin rage raɗaɗin ƙuncin rayuwa. Kaɗan kenan daga cikin abubuwan da za mu tattauna a kai dangane da kwanaki 100 ga shugaban ƙasa ya yi a kan mulkin nasa a cikin shirin namu. Ku biyo mu domin kasancewa da mu. To, tun bayan rantsar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa ne dai, wato Bola Ahmed Tinubu, ya yi sanarwar cire tallafin man fetur a faɗin ƙasar baki ɗaya, inda hakan ya janyo cece-kuce ga al'ummar ƙasar duba da yanayin da cire tallafin man zai jefa mutanen ƙasar ciki, inda har kawo yanzu maganar batun janye tallafi babu ita, duba da kuma shugaban yana cika shekara 100, kwanaki 100 a kan mulkin ƙasar. Wannan kenan. Sai batu na biyu kuwa ƙarin farashin man fetur. To, shi ma dai wannan batu ne abin dubawa ganin yadda harkar sufuri take shirin zama halin ni'yasu. Amma a hakan duk da maganganun da mutanen ƙasar suke yi na kiraye-kiraye, hakan bai hana gwamnati ƙarin kuɗin man fetur ɗin ba a faɗin ƙasar, inda kawo yanzu ake shan litar mai a duk naira 615. Wannan yanayi na tsadar farashin man fetur ta sa wasu ba sa iya zuwa wajajen da suke gudanar da harkokinsu na yau da gobe. Sai ka samu idan mutum ya samu ya fita yau, to fa gobe ba zai iya fita ba saboda bai da kuɗin mashin mai ƙafa uku. Wasu kuma ko da za su fita wurin harkokin nasu to bai wuce su tafi a ƙafa ba, domin dai kar a zauna a haka ba a fita ba. Ƙarin farashin man fetur ɗin ta sa mutane da yawa sun gano dabarun da za su ringa rage wa kawunansu kisan kuɗi a wajen siyan man, yayin da aka zo da wata fasaha wadda ta tilastawa mutane amfani da gas a maimakon fetur a ɓangarori da dama. Wannan kenan batun ƙarin farashin man fetur. Sai batu na uku kuwa naɗa ministoci. Naɗa ministoci ga shugaban ƙasar ya yi a kwanakin baya-bayan nan, wanda galibinsu tsofaffin gwamnoni ne, ciki kuwa har da mata. Abin ban mamaki ga ministocin da shugaban ya naɗa, sai ga shi an ga fuskokin waɗanda ba a zata cewa za a iya ba su muƙamin minista ba, sai ga shi wasu da ba a zata ba daga cikinsu shugaban ya danƙa musu wannan muƙami. A wani ɓangare kuma, cikin naɗin ministocin da shugaban ya yi, ya naɗa ya danƙa ya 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 danƙa tsawon ya ɗauki tsawon wani lokaci kafin ma ya fitar da jerin sunayen waɗanda suka cancanta da kujerar.
Inda ya rage saura kwanaki kaɗan wa'adin da ake bawa shugaba na ya naɗa ministoci ya zo ƙarewa tukun ya dinga fitar da jerin sunayen nasu, inda al'umma suka yi ta faɗin ra'ayoyinsu a shafukan sada zumunta daban-daban, inda muhawarar tattaunawa ta dinga zuwa cewa wane muƙamin minista ne ya fi ba ku mamaki cikin jerin ministocin da shugaba ya fitar? Jama'a da dama dai sun faɗi albarkacin bakinsu a cikin wannan 'yar muhawara da ta gabata. Ba shakka idan muka yi la'akari da naɗin ministocin da shugaba ya yi, ana ganin hakan wata hanya ce da za ta kawo sauƙi ga tafiyar tashi da tafiyar shi shugaban ƙasar, domin cewa kuwa kowane ɓangare zai fara aiki ne bisa nauyin da ya rataya a wuyansa. Ko akwai uzuri a nan da za a iya yi wa shi shugaban na wancan hali da ake ciki a yanzu, ganin cewa babu minista ko da ɗaya da zai taimaka masa wajen saita hanyoyin da ya kamata a bi su kafin faɗawa cikin halin da ake ciki a yau. Wannan kenan batu akan naɗin ministoci. Sai batu na huɗu kuwa cewa yake. Bayani na huɗu shine, sai gashi ana tsaka da faɗi tashi a cikin ƙasar ne dai ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta tsunduma yajin aiki na farko a cikin mulkin shugaban ƙasar a cikin ƙasa da kwana 100 na mulkinsa. Ganin halin da ake ciki ne dai ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa wato NLC ta sanar da tafiya yajin aiki saboda matsin da al'ummar ƙasar suke ciki a yanzu. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta nemi da gwamnatin tarayya ƙarƙashin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu cewa da ta rage farashin litar man fetur da ta ƙara, ko 'yan ƙasar sa ci gaba da yin fara'a a faɗin ƙasar. Amma duk da haka gwamnati ba ta duba buƙatar da ƙungiyar ta ƙwadago ta nema ba domin share wa 'yan ƙasar kokensu. Batun ƙarin kuɗin man fetur ba sabon abu ba ne a gurin al'ummar Najeriya, sai dai ana ganin a wannan lokacin abin ya fi na koyaushe saboda matsin rayuwa da mutane suka tsinci kansu a ciki a yau a Najeriya. Karo na biyu kenan ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa tana tafiya yajin aiki a ƙasar a ƙasa da kwana 100 na mulkin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Ya muka ji da wannan? Sai batu na biyar. Baya ga haka sai ga shi gwamnati ta biyo ta wata hanya ta daban, inda ta sanar da raba tallafi ga al'ummar ƙasar. Wai du a cikin rage raɗaɗin janye tallafin man fetur. Mu duba mu gani, shin daga cikin wannan tallafi me ka amfana da shi a matsayinka na ɗan ƙasa kuma ɗan Najeriya? Karon farko kenan shugaba ya cika alƙawarinsa cikin abubuwan da ya alƙawarta wa 'yan ƙasar cewa zai raba tallafi, inda kuma hakan ta tabbata, domin kuwa shugaban ya ware maƙudan kuɗaɗe domin rabawa kowace jiha domin tallafawa al'umma da kayan abinci, domin kuwa shi ya fi damun talakawan ƙasar. Mu duba wannan al'amari mu gani. Shin tallafin naira nawa ne zai ishi mutane domin rage raɗaɗin janye tallafin man fetur ɗin, la'akari da tsadar rayuwa da ta bi ta yi katutu a gurin mutane? Za mu iya cewa dai tuni wasu jihohin da ke faɗin Najeriya suka ba da wannan tallafi ga mutanen garinsu, wasu jihohin kuwa shiru kake ji. Ko ina wannan tallafi ya shige inda zai zama tallafi ga jama'a? Mutane dai sun ta ƙorafe-ƙorafe a kan cewa su babu wani tallafi da ya iso gare su, ballantana har ta kai ga sun amfana da tallafin shugaban ƙasa. To Allah ya sa mu dace, wannan kenan. Wannan kenan. Kuma da haka muka zo ƙarshen. Da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na wannan rana.
Inda muka yi duba akan muhimman abubuwan da suka faru cikin kwanaki 100 na mulkin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.